To, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم البركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da yardansa da jin kansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi mai tsarin albarka, kuma tare da 'yan uwa masu albarka wanda yake nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Muna roƙo Allah ta'ala ya yi muku albarka, Allah ta'ala ya ƙara haɗa kanku a wannan wuri kuma ya ƙara ya wannan wuri fiye da yadda kuke tsammani. Kamar yadda babban malaminmu Dr. Usama Musa ya gabatar, yau muna a sha nawa ne musulunci, biyu ne ko ɗaya ne? Na'am, 1 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan ɗaya ko shekara ta 2024. Babban makasudin haɗuwanmu a wannan wuri shine ƙoƙarin fatan dacewa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ta'ala kuma ya ba mu azancin magana a cikin abin da za mu faɗi, sannan ya azurta ni da ni da ku da ikhlasi da dacewa a cikin magana da aiki. Kuma Allah ya sa ƙarshen wannan zama namu mu shiga cikin waɗanda za a ce da su ku tashi an gafarta muku, an mai da munanan ayyukanku sun koma kyawawa. ‘Yan uwa masu albarka, mai magana ba yana da fifikon matsayi ne akan masu sauraronsa ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da cewa ku tunatar, domin tunatarwa tana amfanan mutumin da yake akwai imani a tare da shi. An zaɓi a turo ni wannan masallaci domin faɗakarwa akan maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda yake magana akan taimakekeniya a lokacin tsanani, wanda wannan maudu'i ko shakka babu ya dace da lokacinsa kuma ya yi daidai da abin da ake buƙata a cikinsa. Ba kuma a yau ba, ko a jiya wannan maudu'i ya taimaka gaya wurin haɗa kan al'umma musulmi da ganin ci gaban addini ma baki ɗayansa. Domin haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu, kuma Allah ya yaba musu, kuma Allah ya jinjina musu, har abin ya kai ga Allah ya sa shi a cikin Alkur'ani, yutla ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan namijin ƙoƙari da kyakkyawar zuciya da sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam suke da shi shine abin da ya janyo Allah ta'ala ya musu irin wannan yabo wanda kullum suna cikin alkhairi a cikinsa, duk da gashi ba su rayu a cikin duniya. To don haka ashe koyi da su ba ƙaramin bajinta ba ne, koyi da su ɗaura ƙafa ne akan karago wanda yake na tsira ta duniya da lahira. Domin da yau duniya za ta yi koyi da abin da mazajen farko suka yi kira a kansa, suka rayu a kai, da abin da musulunci ya tsara, shakka babu da matsaloli da dama ba a ma ji labarinsu ba ballantana su faru. Tunda su ma a zamaninsu an samu matsalolin da sun fi namu ma wasu matsalolin, amma komawansu zuwa ga Allah da manzansa sai zamto Allah ya ba su mafita, Allah ya yaye kuma ya tsare su daga fitina. Allah mu ma ka tsare mu. Yan uwa, zan ɗauki gaɓoɓi da zan magana a kansu a wannan haɗuwa kamar haka. Na farko, tunda an ce taimakekeniya ne, yana nufi a cewan wani wanda yake cikin rashi a samu wanda ke cikin wadata ya taimake shi. Haka shi ma wanda ke cikin wadatan Akwai lokacin da wadatar shi ba za ta amfane shi ba, face sai ya samu taimako na waɗanda ba su kai shi matsayi ba a gidan duniya ta fuskan wadata. Kuma wannan taimakon nasu ko gudunmuwan nasu yana iya janyo masa hassa rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Imam Bukhari ya yi babi sukun da guda, ya yi masa take da babu sana'un nasi alal mayyiti, babin da ya yi magana akan mutanen alkhairi su faɗi wani abu akan mutum, dangane da mutum, wannan abu ya zamto alkhairi ko kishiyansa bayan wanda aka faɗa aka yi magana a kansa ya rasu. An wuce da gawa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Wane ne wannan?" Aka ce, "Fulan, wane ne." Sai mutane fa'athna alaihi alkhair, suka faɗi alkhairi game da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wajabat, wajabat, wajabat, ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata." Sai na Umar radiyallahu anhu yana wurin, abin ya motso shi amma ya kasa tambaya. Ba jima ba aka ƙara wucewa da wata gawar, ya ce, "Wannan fa?" Aka ce, "Fulan, ai wane ne." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, sai jama'a suka faɗi wani mummunan aiki, shaida game da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ta tabbata har sau uku. A nan ne sai na Umar radiyallahu anhu yake tambaya, yake cewa, "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan mutum na farko an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, wannan na biyu shi ma an faɗi sharri kuma ka ba da amsa bayani iri ɗaya ka ce ta tabbata, me ina ma'anan ta tabbata?" Ya ce, "Ai wancan na farko da kuka faɗi alkhairi a kansa sai aljanna ta tabbata a gare shi." Kaga sun taimake shi. Kaga shi taimakon da mutane suke yi ma mutum yana bin su har bayan mutuwarsa. Kuma kaga la'alla wanda suka yi mai wannan shaidan ya fi su wadata, amma a yanzu shi ne yake cin alfarmansu. Sannan nan sallallahu ya ce wancan na biyun da aka faɗi sharri a kansa, kuka ce kuka yi sharri shaida wanda take ba mai kyau ba a kansa, sai azaban Allah ta tabbata a kansa. Ku ne wakilan Allah a doron ƙasa, waɗanda Allah yake amfani da harasunanku idan ya zamto akwai tsarki da ikhlasi a cikin maganarku. To kaga ashe wannan taimakekeniyar ma'ananta yana da faɗi. Yana da kyau tun a farko mu kawo wa tunaninmu, in an ce taimakekeniya ba ana nufin dole wani ya ɗauki kuɗi ne ya baka ba. Wannan da shi ne mafi rinjayen tunaninmu. Ba ana nufin wani ya maka wata alfarma ta duniya ba ce, a'a, ba mutumin ma da zai taimake ka taimako na gaskiya kamar mutumin da zai taimake ka ka shiga jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Duk wanda zai ɗaura ka a hanyar da za ka aljanna, to ba ka da wanda ya taimake ka a rayuwarka kamar shi. Wannan ba yana kora sauran taimako ba, amma wannan shine taimako ajin farko, first class taimako, shine taimakon da mutum zai maka ya sa ka akan hanyar shari'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawa da manzanni suka fi kowa daraja a ban kasa. Wannan yana daga cikin, shine ma mafi girman dalili. To don haka, haka nan a rayuwa ta yau da gobe din, idan mutum ya taimaka, wani alkhairi ne wanda na farko yake janyo ma mutum ƙauna ta bayan Allah a zuciyarsa bayan ya samu yardan Allah. Daga ciki, in kun kalli hikima addini da kyau, za ku gana daga cikin hikiman da ya sa Allah ya farlanta mu ba da zakka, saboda kar ka janyo ma kanka hasada na jama'a. Idan Allah ya ma mutum wadata ya zama mai kankamo mara saki, to za ka ga duk an ƙi shi, ba a murna da shi, ba a marhaba da shi. Sai aka ce ka rinka ba da zakka akalla duk shekara, ka yayyafa ma wannan wutar hasadar da ka iya tasowa a zukatan mutane, ka yayyafa musu. So in ka ba da, za ka ga mutane ba kai ba har jininka abin ƙauna ne a wurinsu, kuma za su iya maka kawaici a abin da makila bai kamata a yi kawaicin ba, amma saboda ba da sai ka ga mutum ya mallaki zukatan mutane. To da haka, yan uwa masu albarka, aya ta tabbata cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, aya ta 245. Daga cikin Allah subhanahu ta'ala yana cewa, man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne daga cikin mutane wanda zai bai wa Allah rance? Sai Allah bai shiru bai ce hasanan, mai kyau ko? Sai Allah fa yudha'ifahu, Allah ya ninninka masa ad'afan, rubanyawa, kathiran, mai yawa. Kaga a nan Allah subhanahu ta'ala ya kawo shi da sigar istifham saboda ya ja hankalinmu, amma umarni tambaya yake, nema yake daga gare mu. Ba tambaya ba ce, umarni ce, nema Allah ke mi. Wane ne daga cikinku zai bai wa Allah rance? Kai ka san ba zai ka ba Allah rance ba. Inna Allah huwa razzaqu Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. To amma sai Allah ya jingina rancen gare shi saboda ka gane magana ba ta wasa bace, magana ba karama bace. Kai ka san Allah shi ke azurta ka, amma ya ce ka bashi, to yana nuna cewa abin da yake faɗa maka ba ƙarami ba ne. Sannan kuma na biyu ya ce hasanan, mai kyau. Ina ma'ana hasanan? Malamai suka ce wannan rancen tana zama mai kyau ne idan ta haɗa wasu abubuwa guda uku. Na farko shine ya zamto abin da za ka ciyar ka bayar ya zamto na halal ne, ya zamto na halal ne. Kar ka shiga cikin waɗanda bokaye suka ruɗa da 'yan duniya, a ce maka wai ka ɗibi dukiyar jama'a in kai sadaka ko aka yi maka umara Allah ya yafe. Wallahi Allah bai yafe ba. Ka karanta hadisin Abu Huraira da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin al-muflisu min ummati, za ka gane Allah yana buƙata daga mai kyau. Allah na kiranka in za ka yi, ka yi daga abin da yake ita dukiyar kanta, zakkan sadakar da za ka yi, bashin da za ka bayar, hasanan shine ya zamto daga dukiya ne mai tsarki mutum zai yi. Kada mutum ya rudu da wasu abubuwa da suke na saɓon Allah ne su tsule masa ido. Sannan sai na biyu shine ya zamto mutum ya fitar da ita da daɗin rai wanda zai tabbata wurin badawa ɗin, yana kuma mai neman yardan Allah a sanda ya bayar. Kar ka yi ma mutane kyauta kana tunanin sai sun maka bikin mata, in ne maka karama mu. A'a, ka nemi ramuwa, ka nemi sakamakonka a wurin Allah. Dan adam yana gajiya da ɗan uwansa ɗan adam. Duk in zaka nema a wurin mutum zai gaji da kai. Allah ne kaɗai wanda zaka jimru nema a wurinsa kuma Allah ba zai gajiya ba. Har ma in mutum bai nema ba sai Allah ya fushi da shi. Haka Allah ta'ala ya faɗa ko cikin Alƙur'ani. To don haka wannan shine na biyu. Malamai suka ce hasanan da Allah ke nufi kuma daga cikin siffarta ta uku wanda wannan rance ke zama wato mai kyau a wurin Allah karɓaɓɓiya shine ya zamto babu gori kuma ba cutarwa a cikinta. Karka ba mutum abu kai masa gori. Ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Haka ne ko? Kada ku lalata sadaka ku ta hanyar yi ma mutane gori da cutar da su. Kar ka yi wannan. To wannan shine sifa ta uku. Sannan kuma kada ya zamto cutar wannan ko da magana ko da aiki. Wani ma za ka taimake shi a rayuwa sai ka wayi gari ka ga da shi ake cutar da kai a rayuwa. Kai ka tsayu wurin gina, Allah ya gina rayuwar shi ne sanadiyanka, tunda Allah ne mai yi. Allah ya kaddara sanadiyanka ne ya zama wani abu. To amma ana iya samun shi cikin lamba ɗaya cikin mutanen da su ake ƙoƙarin rushe ka ko kuma a cutar da kai. In kun duba hadithatul ifki za ku ga abin da nake faɗa. Wannan Allah ta'ala ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum ko la tasabu sharran lakum bal huwa khairul lakum. In ka bi tarihi za ka ga aina na Aisha diyar Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu. Daga cikin wanda kuma suka ba da gudunmuwa mai ƙarfi wurin haɗa wannan wutan fitinan akwai bawan da hatta kwanan gidan shi a gidan Sayyidina Abubakar yake, amma jiyan da ya mutsa duniyar da sharri yana ƙoƙarin goga bakin fenti a gidan. To dan adam ba ka iya mishi ba, shi yasa za ka yi kawai ka yi domin Allah, kuma yi domin Allah shi zai sa su kasa kwantar da kai, sai dai su yi haƙuri, sai dai in jarabawa ta zo to ita ma jarabawa za ka ga ta dawo da ɗaukaka daga bisani. To saboda haka ya koyan uwa masu albarka, Alƙur'ani ya yi magana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, surori ayoyi sun zo da yawa da suke magana akan muhimmancin abin da ya shafi ciyar da dukiya domin Allah. Wato Allah ya kaddara cewa sama ba za ta yi ruwan zinariya ba, da ya so da zai rinka zubo mana arzikinmu kamar yadda yake zubo ruwan sama yana sauka. Amma sai Allah cikin hikimarsa sai ya sa sanadiyan wane ne wane zai ci abinci. Kana zaune sai ka haifi ɗa, kafin ka haife shi baka taɓa sanin za a baka ɗa mai suna wane ko shi ne wane ko mace ko namiji, baka taɓa sani ba. Sai Allah ya baka shi kuma sai a ƙaddara abincinsa a jikinka, arzikinsa yana jikinka, yana jikin mahaifiyarsa tun a karan fari. Ita za ta shayar da shi, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. To da Allah ya sanya wannan sai ya kwadaitar akan wanda ya wadata su su yi waiwaye su kalli waɗanda ba a wadata su ba, arzikinsu yana jikinsu, su su fitar su ciyar da waɗancan, don ya ɗaga darajan su wanda suka ciyar ya kuma sauƙaƙa ma wanda aka ciyar da su. Hikima ce mai girma. Shi yasa duk lokacin da Allah ya baka abin da zaka iya ciyarwa ko mun kankantansa, Wallahi al'azim, Allah yana nufinka da alkhairi ne. A eh, Allah yana nufinka da alkhairi ne. Ka duba ka gani, sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ciyarwa suka yi, sai da Qur'ani ya zo ya rinka shaida a kansu: allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. A ƙarshe Allah ya ce wala sawfa yarda. Shine ƙarshe abin da duk musulmi ke nema, ra Allah yadda da shi. Haka sayyidina Uthman dukiya ya kawo, aka ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Talha bin Ubaidillah, duk zaka ga haka ne. Wannan dukiyar ta ba da daman da gashi nan shekara 1000 da ɗoriya ana faɗin su da alkhairi bayan imaninsu, wanda wannan imani da aiki na ƙwarai dama dukkan sahabbai suna cikinsa, dukka suna cikinsa. Amma waɗannan Allah ya ba su wani damar maki wanda aka rinka ambatansu da alkhairi a irin ɓangaren su wanda ya shafi dukiya ɗin. To da haka Allah ta'ala ya faɗa ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ko sai ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum, sai ce me? Yunfiqun. Ka duba inda Allah ya haɗa maganan ciyarwa a cikin imani da kuma maganan sallah. Ana kawo sallah sai kawo maganan ciyarwa. Ka duba matsayin sallah, duk wata shari'a a ƙasa aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sallah sai da aka gayyace shi zuwa sama. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa. To wannan ibadan mai girma yadda sai da aka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sama, baya gare ta sai aka ce ga kuma maganan ciyarwa. Ashe shi ma ciyarwa duk mai shi darajar sa yana ɗaukaka ne. Yana daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan ayar. Shi yasa idan Allah ya ba mutum dukiya, al-Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa Allah ya haɗa sallah ne da ciyarwa da ciyar da dukiya a cikin wannan ayar saboda mu samu darussa guda biyu. Darasi na farko, sallah haƙƙi ne na Allah. In za ka yi shekara 1000 kana sallah, tsakaninka da mahaliccinka ne. Har yanzu ba a samu naf'ul muta'addin ba, ba a samu wani amfanin da ya tashi wasu suka mora ba. Sai Allah ya kawo ciyarwa dan shi kuma ya zamto wato haƙƙi ne na bayi, don ka samu yabo a sama, yabo a ƙasa. Allah yarda da kai a sama sanadiyan sallanka, sannan mutane su ma su amfana da kai a matsayin rahama ta hanyar ciyarwa da za ka yi. Wannan ce maganar da Imam Ibn Kathir ya kawo su daga ciki. Imam Shankiti, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi faɗa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala da ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma dangane da abin da Allah ta'ala ya azurta bayi suke ciyar da shi, ya ce wannan biman ɗin an kawo ta tab'idiyya ce wadda take nuni akan ciyarwa domin Allah. Sannan kuma ana nufin mutum zai ciyar da wani sashi ne na dukiyarsa, ba duka ba ne gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Ana so ya zamto duk inda za a dawo, abin da ka mallaka, musulunci yana da wani kaso daga cikin wannan abin da ka mallaka ɗin, bayan abin da kila za ka rayu da shi domin tsaida addini da kuma ɗaukan nauyi na iyalanka ko makamantansu. Don haka yan uwa musulmi, ya zama tilas ga duk wanda zai ciyar da dukiya ya kiyaye abubuwa guda biyu. Na farko, akwai wanda suke ciyarwa, aka ce ciyarwa suna masa gurguwan fahimta, wasu kuma suna ma ciyarwan ne akan saɓon Allah. Kuma galibi wannan yanzu ya yi tasiri a cikin rayuwarmu. Yanzu dan yi misalin da na san duk wanda ke kasan Hausa, ba wai garin Zaria ko jihar Kaduna ba, duk wanda ke kasan Hausa zai yadda da ni galibi akan maganan nan. Duk makarantun da ake koyar da addini a cikinsu, zaka ga kuɗin makarantansu shine mafi ƙarancin abin da ake biya in ka hada da na koyon sana'ar duniya. To amma tare da haka zaka ga yadda ake gwagwagwa da iyaye wurin su biya wannan kuɗin. Wanda zai zo makaranta ya maka gaddaman biyan kuɗin makarantar ɗansa, wanda yake abin da bai wuce cefanen rana ɗaya na wani abu na son ran shi ba, shi kuma a wata ko wata 4 ake neman ya ba da. Shi ne kuma za ka ga idan ya tashi biki ko aure, sai ka ga almubazzaranci da walakanta shari'an addini a cikin al'amuransa. Kaga wani ya nuna ba da gaske muke yi ba, ya nuna kuma mu ɗauki addini yadda Allah ya so mu ɗauki addinin ba. To akwai ciyarwa, wani zai zo ya ta ciyarwa a cikin saɓon Allah ne. Allah baya son wannan. Wurin ciyarwan kuma duk da haka shi ma akwai ma'auni, akwai waɗanda suke da haƙƙi mafi kusa a cikin ciyarwa fiye da wasu. Duk wanda yake kai ke da ɗaukar nauyinsa na iyali, jama'a, wannan ta cewa yi ma 'ya'yan shi kaza, Yana ta fafutukan ya ki kula mutane. Ai na farko 'ya'yansa su ne wajibinsa kafin ya fita waje. Sannan kuma na biyu, a ciyarwa a kan iyalan sannan, in dai ba wuce iyaka ba ne, in dai ba almubazzaranci ba ne, in dai ba marowaci ba ne, to shi ba abin zargi ba ne a wurin shari'a, ba abin zargi ba ne a wurin shari'a. So da su ne nauyin da suka zama wajibi a kansa. Daga bisani sai kuma 'yan uwansa makusanta, sannan kuma makusantansa ta ɓangaren zamantakewa, kamar masu hidima ko bayi ko kaza da sauransu. To wannan kaga abu ne da musulunci kullum yake so a duba saboda a zamto cikin daidaito, saboda ba a san mutum ya zamto taimakonsa da kyautansa ya zo a cikin almubazzaranci, a cikin almubazzaranci. Ko abinci ne a gida, an san ga abin da zai ishi mutum biyar, aka dafa abincin mutum bakwai, in ba ana da tunanin amfani da shi a gaba ko baki da za su zo ba, wannan almubazzaranci ne. Kuma ba burgewa ba ne ko a gare ka kai namiji, su ma mata ba haka burgewa ba ne a gare su. To wannan shi ne. Sannan kuma na biyu, ba a san mutum ya zamto mai kamewa, kamewa da zai kai shi zuwa ga rowa. Kuma Allah baya son rowa, Allah subhanahu ta'ala baya son rowa. Allah yana son mutum mai yawan kyauta ne. Shi yasa aka kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana yin kyauta kamar iska wanda aka turo ta, wanda iskan da aka turo kaga har maki ma yana shakanta. To kenan kyautansa yakan shafi har wanda ma ya san cewa ba masoyinsa ba ne. Ya ce kuma mafi lokacin da ya fi kyauta fiye da ko da yaushe shine a watan Ramadan. So don haka wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa a yi dubi a kansa dangane da abin da ya shafi kyauta a wannan taimakekeniya a wannan ɓangare. Sai abu na gaba shine Allah subhanahu ta'ala ya ce alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ya siffanta mu'minai da cewa suna tsayi da sallah, kuma dangane da abin da muka azurta su suna ciyarwa. Kaga a nan ma an ƙara haɗa sallah da ciyarwa. Sai mu ɗauko wancan maganar ta al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce sallah haƙƙin Allah, ciyarwa mene? Haƙƙin bayi. Kaga ka fita haƙƙi, haƙoƙa da ke kanka gaba ɗaya. Wannan ayan da na karanta tana cikin Suratul Anfal, aya ta 3. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa halu qaumahum daral bawar. Allah ya ta kawo aya akan baka ganin waɗanda suka musanya ni'imar Allah da butulci. Allah ya ba su abin da ya kamata su gode, suka koma yi masa butulci. Allah subhanahu wa ta'ala bai daina magana ba sai da ya ce qul li ibadiyal ladina amanu, ka gaya ma bayina, amma fa ba kowane gama gari ba, a'a, alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wanda suka yarda da Allah matsayin ubangijinsu, wanda zai umurce su ya hana su kuma su bi cikin so, cikin daɗi da wahala, sauƙi da wahala za su bi. Allah ya ce ka gaya ma irin waɗannan bayi, ma'ana wanda muka yi alkawarin zan ba su aljanna su kuma za su bi ne. Ka gaya musu cewa yuqimu sala, su tsaida da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, su kuma ciyar daga abin da muka azurta su, sirran wa alaniya, a fili da ɓoye. Akwai ciyar wanda ake yin ta a sarari, ita ce na farko zakka da muka faɗa. Kar mutum ya ce ai shi wallahi yana tsoron riya ne yasa bai faɗin zakkan shi. A'a, akwai buƙatan ka ba da zakka ƴan uwanka musulmi su yi maka shaidan ƙwarai, su yarda kana cikin da'iran cika musuluncinka da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa. Sannan kuma ana ciyar da dukiya a sarari don wasu su koyi, matuƙar wanda zai ciyar ɗin ya aminta da ikhlasi, babu riya a zuciyarsa. Wannan ba aibi ba ne, ba aibi ba ne. Akan yi in an san akwai wasu da suke da rowa, sai a samu wani ya miƙe ce jama'a ni na ba masallaci janareto kuma na sa ₦100,000 a asusun masallaci, ina fatan Allah ya ban ladan da kaza, ina fatan wasu ma su gani su koyi da wannan, ni dai ban ga ya dace mu bar masallaci haka ba, sai ce ga gudunmuwarsa. Matukar zuciyarsa Allah yake nufi, wannan ba zai cutar da shi da komai ba. Ya danganta ga wanda zai yin yaddansa da kansa. Ba da abin da aka bayyana ne ya zama riya ba. Wani abu ma ana iya ɓoye shi ya zamto ba lada saboda ba yi don Allah ba. So don haka dai wannan yana ciki da Allah ya ce sirran wa alaniya, a ɓoye shine asali. An fi son mutum ya ɓoye ɗin in dai ba buƙata ta bayyanawa ya bayyana ba, saboda ɓoyewan ya fi kusa da tsoron Allah. Sannan sai Allah ta'ala ce min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala khilal. Dan haka dai a cikin irin waɗannan ayoyi haka Allah ya ta faɗa, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ku Ciyar tun kafin ranar da za ta zo babu cinikayya a ciki, babu abokantaka, babu wanda zai iya ceton wani sai da izinin Allah. To idan har mutum zai zo duniya tsirara, kuma za a yaye shi daga wannan yaɗin da jini, a ƙarshe kuma a wanke shi, a naɗe da likafani, a miƙa ma ƙasa, mai ɗan adam ke jira in banda ya bi ubangijinsa? Mai ɗan adam ke jira? Ita duniya in aka tara maka ita, ko an tara maka da abin da kake so, in aka barka da yau da gobe, tsufa da shekaru kaɗai sai sun hana ka jin daɗinta. A baka ma duk abin da kake nema, in dai yau da gobe za su yi ta kai kawo a kan mutum, to ko sai sun shiruntar da shi ko sai sun zaunar da shi. Shi yasa duk mai hankali tanajin lahira yake kafin duniya, saboda duniyar nan ba ta dawwama. Ko ya kake ciki, wallahi sai yanayi ya canza. So shi yasa Allah ta'ala ke kwadaitar da mu akan irin wannan, dan ya san magana ne na lokaci, kuma lokaci tafiya yake, baya jira. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka da ikon shiryar da mutane, ba a hannunka yake ba. Ma'ana hidayatut tawfiq kenan, tunda muna da hidaya, shirya guda biyu ko? Muna da hidayatut tawfiq, muna da hidayatul mene? Irshad ko? Akwai na nuni, inda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To wannan ta dacewan Allah ya ce mu muke datarwa, kai dai naka kira ne, wa ma alayka illa albalag, ka isar, mu za mu shiryar da wannan muka ga dama. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, babu wani abu da za ku ciyar na dukiya face ku ne za ku amfana da shi. Allah ba zai taɓa amfana da kuɗinka ko matsayinka ko wani abu ba. Mala'iku kaɗai da za a ce su kaɗai ke bauta ma Allah, sun isa su wadatar, sun isa su wadatar. Mu ɗin alfarma Allah ya mana, ya ce mu ma mu zo mu. Kar ka ɗauka addini kai kake taimakon shi. Ni na sha faɗa ma yan uwa wannan, duk abin da za ka yi ma addini, wallahi al'azim kai aka taimaka a ajin farko, saboda ko ba ka sai Allah ya cika addinin nan. Ko ka ƙi ko ka so, Allah zai cika wannan addinin. To a sa ka a cikin sahun masu zuwa su yi, a ce zo kai ma a yi da kai, wallahi a mutunta ka ne, mutuntawa ce. In ka bijire ma, saufa ya atillahu bi qaumin, da sannan Allah zai ka eh ƙwarai a jikinka sai Allah ya tada wani wanda zai. Sau nawa kaga wanda ke faɗa da addini, sai kaga a tsatson shi Allah zai tado da wanda kuma zai taimaki addinin. To don haka da Allah ta'ala ya ce ba abin da za ku ciyar na alkhairi face ku ɗin dai ku ne za ku amfana da shi, ko ba abin da ba za ku ciyar face don neman yardan Allah, ku yi shi domin neman yardan Allah, wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗo na cikin suratul Baqara aya ta 172. Na cinye lokaci na? Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin surati Ali Imran aya ta 92 yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Ba za ku taɓa samu ko ku dace da albirra. Wasu malamai suka ce ita ce aljanna, wasu malamai suka ce al'amalu salih. Ba za ku taɓa dacewa da aiki nagari ba, ko ba za ku taɓa dacewa da samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Akwai wani sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da gona ana kiranta da suna Bairuha. Wannan gona tana kusa da masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci. Gona ce wadda take da rijiya mai daɗin ruwan sha da 'ya'yan marmari masu yawa da kyan gani a cikinta. Gona ce da ke burge kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa yakan shiga cikin gonan wani lokaci ya ci 'ya'yan itatuwanta, ya sha ruwan rijiyar, sannan ya wuce masallaci. To lokacin da wannan aya ta sauka, Allah ce ba za ku taɓa dacewa da aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san gona ta da ake kira Bairuha? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne bai san wannan gona a duk faɗin garin Madina ba? Mun fahimta ko? Sai manzo sai yake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk cikin dukiyar da na mallaka a duniya babu dukiyar da nake ƙauna kuma nake so kaman wannan gonan. Allah ne ke gwada mu yake cewa ba za mu ciyar ba, ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Allah ya faɗi haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai Allah ya faɗa haka. Ce to wallahi na ba da tafi sabilillah. Ya ce ya manzo Allah, ga ta nan, ka sanya ta duk inda ka ga dama. Ku ga wani biyayya, ka ga inda ake sallama ma sunna ko? Yanzu wani ya ba da aukin addini ya dinga bi kuma kenan. Ha to ya za baka ba da ba kenan fi sabilillah.
In ka aminta da jama'a ka ce gashi, ko cinyewa suka kai Allah ya siya, to me asara? Ballantana ba za su cinyen ba ma. Kawai zuciyarka ne da mutane su makiya alkhairi ke ta zuga ka. Duk wanda zai ake alkhairi sai yayi da gaske, saboda in dai bai dage ba, wasu sai sun zo sun hana abun faruwa, kuma ba daidai ba ne. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sanya ta duk inda ka ga dama. Ka ji wannan magana, duk inda ka ga dama. Ma'ana ka ga dama ma ka mallake ta ta zama taka. Ni dai na san ta tafi wurin Allah, lada na ya tafi wurin Allah. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ma gonanka albarka, amma je ka raba ma ƴan uwanka na jini, je ka raba ma danginka. Wallahi kai kira ƴan uwan shi ya daddatsa musu, ya raba musu da gona. Kuma tarihi bai kawo labarin cewa ya talauce bayan yi haka ba. Duk tsoro ne kawai malam, tsoro ne. Mai azurtawan shine Allah. In bai ce ka gama ba, baka gama ba. In kuma ya ce ka gama, daga nan ake tsayawa. Amma ba abun tsoro idan mutum yana da Allah, ba abun tsoro. In dai mutum ya aminta da Allah, to kullum kawai roƙi Allah, rabbana afrigh alaina sabara wa thabbit aqdamana. Allah ka taimake mu mu tsaya inda kake so. In an ce nan mi nan, in an ce can mi can, shikenan kai ka gama. Daga nan sai kuma ka jira ka ga inda Allah yake ikon sa malam. Duk inda kake tunanin maki can ma'a, baka ga Annabi Musa a jikin Fir'auna aka fitar mai da arzikinsa ba? Ko baka ga wannan ba? Neman sa yake ya kashe, amma ka ce kamar ne shi. Hikima kenan. Allah gwani ne malam. To shi yasa in mutum ya san Allah, bai kamata yana da raba kafa ba, ko yana da tsoro, ko yana da har-har. Wannan baya dacewa da halin musulmi. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya masa umarni da wancan. Sannan kuma akwai wanda daga cikin magabata, Abdu bin Humaid al-Bazzar, yake faɗa daga Abdullahi dan Umar, ya ce wannan aya ta zo mini ta ɗarsasa a zuciyana, inda Allah ke cewa ba za ku taɓa dacewa da aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Sai ya ce sai na tuna abin da Allah ya bani, ma'ana sai na zauna ne tunani me da me na mallaka a gidan duniya. Account ɗina na dala nawa ne, account ɗina ta naira nawa ne, gona na buhu nawa na yi, duk abin da Allah ya bani na ni'ima. Ya ce sai na zauna na ƙididdige su daga abin da Allah ya bani. Ya ce da ne lissafi sai na taras babu abin da ya fi soyuwa a gare ni kamar wata baiwa da Allah ya bani, ana kiranta da suna Murjana, 'yar ƙasar Rum ce. Ya ce ai ina jin wannan sai na kalle ta, baiwa ta ce. Ya ce na ce da ita, daga yau kin zama 'ya domin Allah, na 'yanta ki. Ya ce ita na ga a raina na fi so fiye da komai, amma sai na ce mata tafi, daga yau kin zama ɗiya ke ma, je kina 'yanta ki. Saboda me? Shi ma yana neman Allah 'yanta shi daga azaban wutan jahannama. Wallahi malam, kwanciyan kabari kaɗai da za a ce mu ba da duk abin da muka mallaka Allah ya yi mana azaban kabari, wallahi mai hankali zai yi. Ka duba a ce ba wani azaba kabari banda duhunsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kabarin da kuke gani cike yake makil da duhu, ba kuma abin da zai haskaka muku shi sai yawan yin sadaka, sallallahu alaihi wasallam. Da haka ashe duk sanda kai sadaka haskaka kabarinka kake yi. So da haka sai ka duba ka gani, kamar yadda kake cajin wayanka ka kosa ta cika, kabarinka sadaka nawa ka zuba masa kana fatan haske kai ka kiyama, so nawa kai ya dan uwa musulmi. Wannan rayuwar fa wata rana za mu tashi, wallahi ba za a waye gari da mu ba sai dai jana'izan mu. Wata rana kuma za mu farka kafin duhu ya zo mu kuma mun shige duhun kabari. Allah ka raba mu da duhun kabari, Allah ka sa mu shige shi cikin aminci, ya zamto mana rawdatan min riyadil janna. To amma abin da nake so nuna mana, yawaita sadaka din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa duk da yake umurtar mu da waɗannan hadisan, ba wani abu yake nema a wurin mu ba. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nema a wurin mu in ban da rahaman da Allah ya sa a ran shi na ganin mu mun tsira. Amma shi in tanta shi ne ai bai bukatan wani abu a wurin mu, saboda Allah ta'ala ya riga tabbatar masa da nasaransa da komai nashi. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya zayyano guda ɗaya idan aka yi mana mu mun huta, to shi duka an tara masa. So da aka yi uwa masu albarka, wannan yana daga cikin abin da yake na ayoyi da suka yi magana akan ciyarwa, ba don sun ƙare ba. Zan taɓa hadisai ko da kaɗan ne kafin lokaci na. Minti nawa nake da shi, Sheik? Na ko ya ƙare lokacin ya jama'a?
Na ƙara maka minti.
A'a, baka ƙara mun ba, dakta.
Ina da minti 34 yanzu da fara, kun ce 35. In ba na so hatta bayananku ya fita daga gaban recording saboda gidajen TV da suke sanya karatuttukan. Saboda haka duk inda na sami minti 5 ko 6 zan iya tsayawa saboda bar muku sauran lokuta. Allah ya muku albarka. Waɗannan yan kun lura duk abubuwan da na kawo suna da alaƙa da ayoyi ne na Alƙur'ani. To ya kamata mu kalli ɓangaren hadisai. Akwai hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa babu wani bawa daga cikin bayin Allah da zai wayi gari face akwai mala'iku guda biyu da suke biye da shi kuma suna magana dangane da shi. Abin da suke cewa kuwa shine Allahumma ati munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya fitar ya ciyar ka musanya masa. Addu'an mala'ika zai daidai da na mai saban Allah? Shi Allah ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kullun cikin tasbihi suke da tsarki. To mala'ika ya buɗe baki ya ce in dai ka ciyar Allah ya musanya ma. Kar kai tsammanin musanya wannan dole kuɗi za a dawo maka da shi. Zaka ji an ce ai wane yana yawan sadaka, yana yawan sadaka, amma yanzu bai da shi. Kuma gashi an ce ai duk wanda ya ciyar a musanya mishi. A'a, baka fahimci hadisin ba ne. Daga cikin musanyawan akwai lafiya. Kila da tuntuni yana kwance a gadon asibiti ko sallan isha bai iya yi a jam'i, amma sai aka karɓi kuɗi sai aka bashi sallah. Darajarsu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. To duk ka kyala wannan matan da kai ba ɗan duniya ba ne, an karɓi kuɗi an bashi aljanna, ka gaya mun ta inda ya asara. Wallahi bai asara ba, sai dai idan baka da madubin dubarudu irin na imani. Amma duk wanda ke hange da hasken imani ya san ba a taɓa asara don an ciyar da dukiya domin Allah. Don haka sannan mala'ika na biyu na cewa Allahumma ati mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ka halaka dukiyar, duk wanda ya riƙe Allah ka halaka. Shi yasa kaga dukiya duk yadda mutum ya mallake ta wata rana sai sun rabu, sai sun rabu, ko ya tafi ya barta ko ta tafi ta bar shi. Kuma ta tafi ta bar shi fa yana raye, kila ma akwai tarinta a hannun shi amma haramta mai jin daɗinta. Yanzu wanda aka jarabe shi da rashin lafiya mai tsanani, mai tsanani, duk abin da ya tara a duniya bai ma san daɗinsu ba, shi dai lafiyan nan kawai yake nema. A munasaba zan kawo ɗaya saboda ta roƙe ni don Allah in roƙi jama'a su sata addu'a. Akwai da na sani kusa uwa ce ma gare ni. Jiya da dare ta kira ta ce malam ga na a Makka amma ko miƙewa in sallah ban iya, spinal cord ina ya samu matsala. Ce mun ta yi malam na karaya na cire rai. Na ce mata wannan ba tunanin musulmi ba ne, ya ke maman wanci. Karki haka, ki mai da al'amarin ki ga Allah. Ta ce gani nan inda nake dai suna da dukiya sosai. Ta ce ina hangen Ka'aba ma ban iya ko takawa in shiga harami, asibiti za a wuce da ni. Don Allah ka roƙi jama'a su yi min addu'a. Amin. Wallahi yan uwa, da ana siyan lafiya matan nan za su iya siyan lafiya duk tsadan shi. In dai dukiya za ta siya to za su iya siya a iyayen da na san. To kun ga wannan yana ciki. Ashe musanya wanda Allah zai maka in ka ciyar ba lallai ne da kuɗi ba. Akwai abin da ya fi kuɗi muhimmanci, shine lafiyan. So da lafiya za ka yi ibada, da lafiyar ne ma za ka iya yin sana'a ka iya samun wani kuɗin. Bayan haka yan uwa, hadisi ya tabbata daga sahabin da ake kira da shi Abi Kabsha mai suna Amr bin Sa'ad, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa mutane uku ina muku rantsuwa a kansu. Ni annabi sallallahu alaihi wasallam ina muku rantsuwa akan mutane uku. Sannan kuma zan faɗa muku wani hadisi, ku kiyaye wannan hadisin, ku ji ni da kyau. Ya ce wallahi dukiya ba za ta taɓa tawaya ba, dukiyan bawa wai saboda yana sadaka ba za ta taɓa tawaya ba. Ka yi sadaka Allah ya baka ɗa shiryayye wanda yake mai haddan ƙur'ani ko na tsatsi. In ce dai ɗanka ai extension ne na kai matan rayuwarka, abin da ka haifa ai wani ɓangare naka ne. Tunda har hadisi ya ce ma in mutane uku duk in sun mutu, in mutane sun mutu komai nasu ya tsaya banda mutum uku, cikinsu kuma an kawo wanda Allah ya bashi ɗa nagari da yake yi masa addu'a. To kaga wannan yana ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma babu wani bawa da za a zalunce shi akan wani zalunci ya haƙuri akan wannan zaluncin da aka yi masa, face sai Allah ya ƙara mishi buwaya. Shi yasa kar mutum ya ga yana zalunci an daɗe Allah bai kama shi ba, ba Allah ya manta ba ne. Kuma kai ma wanda aka zalunce ka, Kar ka gaza haƙuri akan abin da aka zalunce ka, ka zama mai haƙuri. Ka bari Allah ya rama maka, ya fi irin ramuwanka. Saboda galibi duk lokacin da aka zalunce ka fushi kake yi, kuma aka ce ka rama, zai wuya ka rama daidai wa daida kana cikin fushi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce zaka iya ramawan, amma kai haƙuri yafi. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Sai ya ce mene a gaba? Wala in sabartum. Idan kuka yi haƙuri, sai ce fa khairul. Kaga yana kwadaitar da kai kai haƙurin. A ce ya ce zaka iya ramawa, sai ce amma daidai wa daida. Ai ko ramawa daidai da daida zai wahala, zai wahalan gaske. Sai Allah ya tallata maka haƙuri, ya ce inda za ka yi haƙuri shine Allah shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. To duk inda wani zai zalunce ka, kada ta kai ga matakin da za a yi a fasa kowa ya rasa. Kar a yi haka. Abu abu da ilimi, abu abu da dattako, abu abu da hangen nesa, kuma a yi haƙuri. Duk inda za ka ga an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, kar ka damu, kai dai tsaya a inda Allah yake so. Shi ya san yadda zai kawo maka taimakon da ta dace da kai. Amma in ka ce kai za ka yi gaban kanka, to zai barka fa da iyawanka ne. Annabi sallallahu alaihi kuma da kansa yana roƙon kar Allah ya bar shi da kansa daidai da kiftawan ido. Wala takilni ila nafsi tarfata ain, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Shine farko ko haka yake faɗa a cikin azkarus sabaki wal masa. To dan haka wannan, yan uwa masu albarka, yana daga cikin hadisan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce kuma bawa ba zai taɓa buɗe ma kansa ƙofar roƙo ba face sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. In dai mutum zai buɗe ƙofa ya zama maroƙi ɗan maula, ba zai tashi tunanin yadda shi ma zai samu kamar yadda wanda yake roƙo ya samu ba, to Allah ya alƙawarin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai Allah ya buɗe masa ƙofar mene? Talauci. Amma kun ga a baya farkon hadisin, sai ka kalli hadisin zaka gane cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ne. Duk wanda Allah ya sa shi akan sunnansa, to ya sa shi akan al'amari madaidaicin al'amari. Bai kawo batun wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo ba, sai da ya umarni da cewa sadaka ba ta toya dukiya. Kaga me yake nufi a nan? In Allah ya baka dukiya ka ciyar, kakka jira sai jama'a sun roƙe ka. In kuma kai baka da shi, ka yi haƙuri, kakka zubar da mutuncin kanka. Kaga duk waɗannan alkhairai ne ta kowane ɓangare ga mai neman da wanda ya samu. Dakta, an fa lokaci ya kai, tsaya maka zan yi cak in baka abin magana. Dawa na gode, ka zama mun lauya tun a farko. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi tambaya a cikin sabon, sai ke cewa ne ne cikin ku dukiyar magadansa ya fi soyuwa a gare shi fiye da asalin wato dukiyarsa na kansa? Sai sabbai suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba wani ɗaya daga cikin mu face dukiyarsa ta tafi soyuwa a gare shi. Sai ya ce, to ku fa sani, abin fa da ake nufi da dukiyarka shine wanda ka bayar. To dukiyarka ita ce wadda ka bayar, ka ciyar da ita. Dukiyar magada kuma wanda ka taskace. Da haka wanne ka fi so? Sadakan masallaci ka ba da ₦50, kuma kana da 50,000 a account. Kaga fa 50 ɗin ce taka. Eh, da ta zaka gani a ma'aunin kara alkiyama. Wancan da ka taskace ai ta wasu ne. Kana ina mutum yana da dukiya, rashin lafiya ta yi tsanani, aka ce za a kai shi ƙasar Misra. ‘Ya'yan shi suka ce gaskiya ba za a lalata musu dukiya ba, su likitoci sun gaya musu ba zai tashi ba. Haka suka faɗa. Ka ce su ba za a lalata musu dukiya ba, babansu extravagance ya yi yawa, a tsaya da shi a gida kawai abin da zai wuya yiwu. Jama'a mun gane? Shi yasa da kaga ana cewa ka ciyar ka taimaki addini, gata aka yi maka. Wallahi gata aka yi maka. Da yawan wasu wanda suke kabari a yanzu, da za su juyo su ga abin da magadan su ke yi da dukiyansu, da sai wani bakin cikin ya sake kashe su karo na biyu. Jama'a, da gaske ne wallahi. Wannan wanda ke kabari ga can, ba kai ma addini komai ba, ba kai ma 'yan uwanka komai ba, ba kai ma al'umma komai ba, ka tara dukiya. Wani ya taso yana shan giya da ita, yana fasikanci da mata, yana kaza da ita. To me alkhairi a cikinta? Babu. Shi yasa da kaga Allah ya baka dama, ka yi da kanka ne kawai. Duk lokacin da Allah ya baka dama, kaka ce ai haka zaka ji mutum yana cewa muna ƙoƙari yara ne mu samar musu. A'a, kai wa ya samar maka? Allah ya baka. Mutanen da suka yi arziki da gado ba su da yawa. Wal andaru la yuqas. Su ne minority a duniya. Wai wanda wai ya gaji wai dukiyar mahaifinsa ne ko ya zama wani abu, zaka ga su ne yan kaɗan.
In ka tara masu arziki 1000, da wuya ka samu biyar wanda gado ne ya azurta suka zama. Ko su ɗin sai da suka koya suka iya riƙe dukiyar, sai da suka iya. Saboda galibi wanda ma ke mutuwa a bar musu dukiyar, ba su ma iya ririta ta ba, ba wani kasuwanci, sun riga sun shagwabe, sun miƙe kafa. Suna shigowa reality na rayuwa, dukiyar ba ta zama, lalacewa take. Wane ya cuce su, ga san ƙarya, suna tsammanin rayuwar jiya ita za su yi a yau, ba su ko ƙasa su gina ta gasken ba, sai kaga komai ya lalace. To Allah kai mana tsari. Yan uwa, a ƙarshe na son kawo ganin magabata, amma dai ku yi min haƙuri, ina da minti ya kai biyu, ya kai biyu ko? To bari in zayyano mana wato daga cikin fawa'id, ko mu ce abubuwan da ake buƙata ya zamto mutum ya samu idan ya ci da dukiyarsa. Na farko shine duk mai ciyar da dukiya yana da gaskiyan imani da Allah, kuma musuluncinsa musulunci ne mai kyau. Eh, don ga yana taimakon addini da gaske, to musuluncinsa musulunci ne mai kyau, kuma ya yarda Allah mai yi ne. Na biyu suka ce duk mai ciyar da dukiya da kwai alama yana kyautata ma Allah zato, kuma ya yarda da Allah. Eh, ai yadda da banki ya sa ka kai musu ajiyar nerorin ka dan Gombe, ba haka ba ne? To yadda da Allah ke sa mutum ya ba da dukiyarsa wa addini da kuma hidima gare shi. Ka yadda Allah zai taskace maka ne, shi yasa. Na uku suka ce yana daga duk wanda yana taimako, yana ciyar da dukiya, to alama ya sauke, ya yi godiya ga Allah wanda ya kamata yi. Sannan daga ciki yana daga cikin abin da ke sa Allah ya so mutum. Kun dai ga yadda Allah ke ta bayanin sallah yana haɗa shi da ciyarwa, yana bayanin sallah yana haɗa shi da ciyarwa. Kenan ya nuna yadda Allah ke son mai sallah, mai ciyarwa ma ba zai rasa kaso a cikin soyayyar Allah ba. To duk mai ciyarwa Allah ya kan so shi. Sannan daga ciki shine akwai ƙarfafan alaƙa tsakanin mutum da al'ummar da yake cikinsa da ɗaiɗaikun mutane. Akwai wani malami muna tare da shi, malamin sunna ne a ƙasar nan sosai, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ce mun umara zai tafi, a umaran ma muka haɗu. Ya ce yi ma makwabcinsa, wani dattijo ne a masallaci, sun yi sadan sallah asuba, sai ga ya kamata ya mai sallama saboda irin shakuwan da suka yi da shi. Ya ce yana zuwa sai ya ce mishi, "Baba," har ya shiga gida ya mai sallama, ya ce, "Zan tafi umara, kaka baka ganni ba sai nan da ko sati 2 ko kwana 10 insha Allah." Ya ce, "Alhamdulillah, don Allah ka taimake ni da abu ɗaya." Sai fara kwalla. Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Don Allah ka roƙan min Allah, bashi bashi ya ta sani gaba, na rasa inda zan sa." Sai yana kuka yana faɗa, bashi ya mai yawa, ya rasa yadda zai. Ya ce, "In Allah da zan maka addu'a." Ya ce har ya juya sai wata zuciyarsa ta ce masa, "A'a, to wai me yasa ba zai tambaye shi wannan bashin nawa ne, kila ko da yanda kila za a iya yi?" Ya ce, "In je zan mai addu'a, amma kila ai bari dai ya ji." Yana zuwa, kun san wani abu? Wallahi 30,000 ne. Wallahi malam, 30,000 ne, ba miliyan 30 ba. Ita ne ta sa shi cikin tashin hankali. Ya ce sai ƙwallon shi ya dawo fuskarsa. Allah ya sa da kuɗi a jikinsa, sai ya ƙirga 40,000, ya ce, "Baba, ga su, eh, je ka biya bashinka." Ya ce ina miƙa mai, na tabbatar ya sa aljihu ya shiga yana kuka. Ya ce ban ɗaga ƙafa na ba, na ɗaga hannu ce, "Ni kuma Allah gafaranka nake nema, ka biya mu." Wallahi kai ku yi haƙuri, shaggurun ne ya haƙuri na faɗa. Amin. Ya ce, "Allah, ni kuma gani zan zo, kai mun gafara, kai mun gafara." Malam, in Allah ya buɗa ma koyaya ne, wallahi yana son ka ne. Kakka yadda addini da musulunci bai da kaso a rayuwarka. Jama'a, mun fahimci wannan ko? So da haka dai a taƙaice akwai gaɓoɓi da yawa, malam, ina ga kawai zan takaita a nan insha Allah subhanahu ta'ala. Abinda muka faɗa, Allah ta'ala ya sa albarka a ciki, wanda kuma muka yi kuskure, akwai ƙarancin shekaru da na ilimi, to Allah ta'ala ya yafe mana. Ina shaida muku cewa ina ƙaunar ku domin Allah, kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tashe mu fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Allah ya yafe mana zunubanmu, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ka ƙara mu wannan gari namu albarka, Allah ka tsare mu daga dukkan fitintunu. Allah, wanda ba su da lafiya a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke shugabantar mu, Allah ka yi musu jagoranci akan alkhairi. Abinda ba alkhairi ba, Allah ka kama hannuwansu ka musanya musu da mafi alkhairi. Allah ka yi ma malaman wannan gari albarka. Allah ka yi albarka ga ɗaliban da ke cikinta. Allah ka yi albarka a sana'o'in da ke ciki.
Allah ta'ala ka yi albarka ga dukkan rayuwar musulmi da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa Rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta.
Shafi 40, amma malam saboda hikima na isar da saƙo a cikin wannan takaitaccen lokaci ya yi ƙoƙari ya lakasa mana wayannan fa'idoji masu tsada ƙwarai da gaske. Jama'a, ba abin da ya rage gare mu fa sai aiki. Muna fata abubuwan da muke ji Allah ya sa su zama hujja gare mu ba a kanmu ba, saboda kullum ana zuwa ana amfanar da mu abubuwa masu tsada a wannan masallacin. Abin da ya rage mana aiki da shi. Kuma ina jawo hankalinmu wajen aiki da wannan abu, kada ka ce za ka gwada ne ka gani, ka yi shi ne da yaƙini, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ansa maka. Kar ka sa shakku, ka yi da yaƙini. A wani hadisul ƙudusi manzon Allah yake gaya mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ana inda zanna abdi bi, ni ina nan inda bawa yake zatona. Saboda haka idan ka zaci alheri kullum sai kai ta ganin shi, duk abin da ka aikata sai Allah ya karɓa. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi. Gaskiya ya yi faɗakarwa mai tsadan gaske, wanda yake kuma muna tsananin buƙatan irin wayannan muhadarori, musamman taimakekeniya ya yi ƙaranci a tsakaninmu. Za ka ga wani ma abin da ya zama wajibi a kan shin bai tsaya yi ba, musamman abin da ya shafi zakka ɗin nan. Ku duba, zakka abu ne fa Allah ya baka. In Allah ya baka dukiya miliyan 40, nawa za ka cire? Miliyan 1 tal, amma sai ga mutum ya kasa cirewa. To balantana kuma sadaka ko kyauta. Ku duba, da yawa za ka ji wasu ma wanda suke yawon bara suna sadaka maganin musiba ko? Ai haka ɗin ne, hadisi ne suka ɗauko suna fassarawa ko ayoyin Ƙur'ani. Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya kai ka gida lafiya. To ba tare da bata lokaci ba, dama na ce za mu ba da minti 15 na tambayoyi, amma sun yawa gaskiya. Saboda lokaci za mu ba da minti 5 in akwai mai tambaya ga malam kafin ya tafi. Minti 5 a saboda kila tambayoyin da yawa. Saboda haka jama'a, gare ku. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tambaya na gaskiya bai shafi
To.
To dakta, sai ka amsa. Na'am, bismillah.
Allah, akwai abin da ya faru ne shi ne son a ilmantar da ni.
Na'am.
Sauran jama'a. Wai shin sallama maimakon assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ba haka ba, salamu alaikum, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum ba assalamu alaikum.
Na'am.
Shin sallar ta ɓaci gaba ɗaya ko ya za a yi mata?
To malam, gare ka.
A dakta, ka amsa, bismillah. Bismillah, bismillah dakta. Ai mutanen da kuke rayuwa cikin
To alhamdulillah, kamar yadda muka gani gashi na a cikin littafin Ahalari aiko ba sai an je nesa ba. Ita sallama, abinda ake so idan za ka yi sallama ka sa alif da lam ɗin nan. Assalamu alaikum, in nan ka tsaya yayi, ko assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma mu yi ƙoƙari muna fitar da wayannan harfa. Shi wannan harshen Larabci ne, sai yadda Larabawa suke fitarwa za ka yi ya daidai. Wannan sifat ɗin na wayannan harfan su riƙa fita. Saboda haka a taƙaice dai assalamu alaikum shine sallama na fita daga sallah. Idan ana yin wancan wanda salamu alaikum, to kuskure ne, sai a ƙoƙari a gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Eh, na gas.
Yawa shine tambaya.
Eh to ai shine na ce in mutum bai sani ba yana yi akan kuskure, to yanzu ya ji yadda yake mata sai ya gyara. Eh, wannan kuma Allah ya gafarta mana. Na'am. To ga wasu tambaya nan ko? To ga wata tambaya an rubuto a rubuce, Allah gafarta malam. Ya ce ina ma malam fatan alkhairi, ina neman addu'arka Da sauran mutane akan abu ɗaya, ita ce ina so in kasance akan irin wannan turba taku ta da'awa da ta da'awa dai tare da ikhlasi. To wannan shi na'am, wannan fata yake yi, malam kaji fatan shi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko gaskiya ni ma ɗalibi ne, da dai su dakta la'alla su ne za a ce ma iyayenmu, ga su Dakta Magore da duk su suka raide mu sama da shekara 20 da wani abu muna koyo a hannunsu. So amma dai la'alla kyautata zato ne da makamancin wannan. Amma dai ni Umar Shehu Zaria gaskiya ni ɗalibi ne, ban ɗaukan kaina har yanzu na kai cikakken ɗalibin ilimi ma har ballantana in zama malami. Sai dai muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Amma tun da ka faɗi haka, to muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a rayuwarka kuma ya cika maka burinka na alkhairi. Sabba zama da'i ba ƙaramin abu ba ne a ban ƙasa, taimako ne na Allah, ma yana cike da ƙalubale masu yawa. Na ji daɗi da kai maganan ikhlasi ɗin nan. Maganan ikhlasi ne yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ba abin da ya kai shi gaskiya taimako a cikin fage na da'awa. Kuma yana baka shawara ka bi hanya ta neman ilimi sosai, kuma kar ka shiga gaban abin da Allah ya sanar da kai. Inda ka sani ka tsaya a nan, ka kyautata, sannan ka iya abin da za ka yi, ka roƙi Allah ya amsa maka. Saboda rayuwa dole sai ka haɗu da wanda ya fi ka, kai ma yanda kai ma kila za ka fi wasu. Allah ta'ala ya cika maka burinka na alkhairi.
Allah ya saka da alheri. To ina ga mutum biyu. Na'am.
Akramakallah, ina da tambaya ne dangane da zakka.
Na'am.
Idan mutum ya ba da zakka, ana son in ya ba mutum ya gaya mai zakka ne, ko in zai ba da kuɗin zai ba mutum ɗaya, mutane ba da yawa ba ne, ko zai rarraba kuɗin kamar 2,000 ko 5,000 5,000, kawai za a ba mutane ne, ba za a gaya musu zakka ba ne. Amma waɗanda suke kusa da shi sun san zakka ne fitar, amma ba zai gaya ya ce zakka ba ne, za a ba mutane haka 5,000.
To shi ke malam zai ansa insha Allah.
So masu media. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan tambayan naka, tambayansa shine ya ce shin idan mutum ya fitar da zakka wajibi ne sai ya faɗi cewa ya fitar da zakka, sannan kuma mutum ɗaya ne za a ba koko za a iya kacancana zakkan ya zamto an fincina ma kowa? Wannan yana da alaƙa da bambanci daga wuri zuwa wuri, daga mutum zuwa mutum. Akwai wanda faɗin cewa ya fitar ɗin shine za a samu bara'atul zimma, shine zai tabbatar wa mutane cewa ya yi zakka. Akwai wanda kuma ko bai magana ba ma ana gane ya yi zakka. Ga 'yan Gombe nan a gabana, akwai wani matashi da ya rayu a garin Gombe, Alkasim, kusan mutum biyu da na sani su suka fitar da zakka ma duk garin Gombe sai ta san sun yi zakka rana, ba ma buƙata a gaya ma wani, katakaf garin sai ya canza. Idan kana ganin mai lemu da tireda ɗaya ka gan shi rana ya saro guda uku, to zakkan wane ta fito, saboda kowa akwai list ɗinsa. Sannan batun cewan gutsuntsura ma wasu ɗin, a nan mu a rayuwar mu kila 2,000 da 5,000 da ka faɗa ba kuɗi ba ne, amma la'alla da za ka fita yan ƙauyuka wani 2,000 jari ne a wurin shi. To saboda haka idan a nan ɗawainiyar rayuwa wannan na biyan kuɗin nefa, yana shan man fetur, yana kaza, zai zamto yana buƙatan 10,000. Dan an fifita mutane a wurin bayarwan ba laifi ba ne, gwargwadon kusanci da buƙata, musamman ma dai buƙata ɗin. Saboda haka ana duba maslaha ne. Wani abu an ce a ba 'yan kaɗan, to mafiya yawa kuma za su cutu. Kaga kenan target ya zama defeated, in ji bature. Abin da aka so a yi da shi zakkan dan a rage raɗaɗi, yanzu ba a rage raɗaɗin ba. To da haka dai wanda zai fitar da zakkan shi zai duba. Sannan kuma wajibi ne sai an sanar da sun wasu sun sani? Eh, a'a. Eh, idan fitarwan akwai maslaha, kamar yadda na faɗa a karatu. Kilan wani ya fitar da zakka aka sanar, zai ƙara sa wani wanda ya isa shi ma ya ji cewa kai shi ma fito karfa aga kaman bai yi ba. To oho, koriya zai dai ya fitar jama'a su amfana. Ka fahimci magana? Duk da muna fatan Allah ya sa su yi domin Allah ma ba riyan ba. To saboda haka na amsa tambayanka.
Sannan malam, idan ya ba da zai gayan ma mutum zakka ne?
Shine na ce maka idan sanarwan yana da fa'ida za a sanar, in bai da fa'ida in ba a sanar ba ba laifi ba ne, ba za a ce zakarsa ba ta yi ba.
Ina fata mun fahimta. La'alla kila akwai wanda in aka sanar din shi kuma cutarwa za ta koma ma wanda ya fitar. Mutane suna da irin wannan. Yanzu wani yana da ƙoƙarin son kila nisabinsa a shekarar na ya samu ta kai da ƙyar, yana ta murna. Kamar ni na fara cika aikin haji kafin in fara zakka. Radda na gama sa'ayi ne na ƙarshe na ji daɗi a raina, sai na tuna ai ban taɓa yin zakka. Ban taɓa yin zakka ba. Ban sauka akan dutsen ba sai da na roki Allah ya mun alfarma in samu, kuma Allah ya taimake ni shekara na zuwa na shiga. Ka fahimci magana? To yanzu kila wani shi yana da ƙoƙarin so, yana hannu baka hannu ƙwarya, ya kai nisabi. Akwai ran da yana karatu a masallaci, ga 'yan midiya sun sani, ne magana kan falalan ciyarwa ne. Wani dattijo tsoho ne sosai ya shigo, duk an cika masallaci, ya tuttura mutane, sai da ya zo gaba tsakiya ya ce, "Malam, ina da miliyan 1, nawa ne zakana?" Kuma kwa lokacin zakka miliyan 2 ne da 500,000. Na ce mai, "Baba, har yanzu kuɗinka bai kai zakka ba." Wallahi sai ya fashe da kuka. Ka gane imanin da tarbiyya? Kuka sosai haka ya fashe da kuka, kawai tashi ya fita. Shi ya zo ne a ƙirga mai nawa ne zakkan shi a miliyan 1. Na ce mai, "To ai bai kai ba baba, ta ɗaga ta zama miliyan 2 da abu." Yana baƙin cikin kar mutuwa ta riske shi bai yi zakka ba. Eh, mazajen imani. Ka fahimci maganar malam? Allah ka ba mu irin wannan mu ma. To saboda haka ka ina fata ka gane fa'idar malam. Idan ya zamto akwai fa'ida a sanarwan, ba laifin an sanar, amma asali dan ba a sanar ba shi ma babu cutarwa a ciki. Ya danganta ne, kamar fatawa ce, kowane wuri yana iya ɗaukan yanayinsa da wannan. Wallahu a'lam. Wannan fahimta ta ce na faɗa maka. Allah ko wani abu na shari'a ana iya ƙarin haske a kai tunda akwai malamai a wurin. Na.
To malam, Allah ya saka da alheri. Ina ga sauran mutum ɗaya kai ya rage kawai. A yi haƙuri saboda lokaci. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ya jawo hankulan mu dangane da duk abin da mutum zai yi, ko misali zai nema, ya nemi halas ɗin shi.
Haka yake.
To yanzu a Najeriya mun shiga wani tsaka mai wuya. Gwamnati ta fitar da wasu abaibai na taimakon al'umma, musamman masu ƙananan sana'o'i. Ana ta fitarwa a platform, akwai basussuka da za a bayar, za a ba ƙananan 'yan kasuwa da ma sana'a hannu. To yawanci wanda za su ba da waɗannan basussukan bankuna ne. Sannan kuma su waɗannan bankunan akwai wani interest da misali ake biyan su mutum ya tashi biya. To wani ƙarin bayani ko jawo hankali malam zai yi dangane da irin waɗannan application ɗin da mafi yawancin matasa suke yi? Shin wani abu ne wanda za a yi saboda lalura ko a kyamace shi?
Na'am. Za ka ji amsa insha Allah.
To gaskiya a taƙaice abin da kawai ni zan ce game da tambayansa saboda wanda suke bi a social media su ji shine akwai yanzu ya dai shimfiɗa da halin da ake ciki na kamar yana ƙoƙarin a dai sai da za a halalta. Eh mana, ai dan adam ne shi, mu ma mutane irinsa, tunda la hubbil khairi la shadid ko. Eh, so ya tambaya akan akwai applications da ake da su da yawa, MCE waye da sauransu kake magana ko bashi na gwamnati da ake bayarwa da sauransu, ga halin da ake ciki, shin ya halasta mutum ya amsa ko bai halasta ba? Gaskiya ni abin da zan ce shine ka je ka saurari bayanin Dr. Bashir Ali Umar Kano. Eh, ya warware wannan abun cikin ruwan sanyi. Idan yana cikin babin wanda ya halasta za ka ji, in yana babin wanda bai halasta ba za ka ji. Abin da ya sa na ayyana shi shine field ɗinsa ne, kuma su manyanmu ne. Ka fahimci magana? To ya yi bayani gamsasshe akan wannan, kuma yana daga cikin waɗanda aka kafa hatta Jaiz Bank da su. So yana da rabo mai yawa a ciki a wannan ɓangaren daga cikin malamanmu wanda Allah ya azurta mu da su a ƙasar nan. Ya yi bayani akan wannan abin da ka faɗa. Idan ba ka da shi, ina ga zan sa ga 'yan midiya sai su nemo. Insha Allah aka yi sacin za a samo maka link ɗin. Ina kira ga jama'a kan basussuka da waye da sauransu, saurari bayanin Dr. Bashir Ali Umar Kano. Gaskiya ya warkar da al'umma akan wannan ƙwarai da gaskiya. An ji bayanin shi, ba za ka ƙara jin wani ƙaiƙayi a ranka ba. Akwai wanda suke da halalci, akwai wanda suke da haramci, sai ka ji wanda ka tambaya a wanne ya faɗo ciki. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alheri. To jama'a, da Allah ya yi haƙuri saboda lokaci, zan mika abin magana ga ɗan uwa, duk da mai sarauta ne amma bai yi rawani ba. Eh, Malam Murtala Idris Yunus, wanda shine Salanken Kajuru shi zai yi ta'aliki na minti 5. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba da assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Abin da ake ce mata aliki shine bayan mutum ya yi karatu ya gama, sai wani ya gyara. To kamata ya yi a ce malam ne zai yi ta'alikin ma an yi karatun, ba ɗalibai ba. To murnan irin wannan in an zo akan sa ku ne don a ga abin da ake koya muku kuna bi, don haka ba zai zama sabo ba. Malam ya yi bayani kusan duk abin da ake so a tattauna a kai an tattauna. Kawai abin da ya fi damuna, bayan an gama, maimakon mu fahimci karatun, mu mai da hankali akan karatun, mu yawaita tambayoyinmu a kai, sai muka yi ƙoƙarin fita daga darasin. Mun yi diverting attention ɗinmu da gangar daga abin da aka koyar. Ba laifi ba ne tambayoyin da aka yi, amma ya fi kyau mu natsu mu yi tambaya akan waɗannan darasin, musamman darasin da aka yi karatu a kai. Darasi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ahammiyanta ita wannan darasi ta kai a tattauna da ita a yanzu. Duk matsalarmu da muke ciki kenan yau, ko da muke cikin talauci da wahala, gaskiya ba ma taimako. Mu ba ma taimako. Mu haka muka taso a wannan ƙasan, abin da muke da girma a kai da ƙoƙari a kai shine zagin shugabanni, kushe su, da in sun yi abin arzikin ma mu kushe mu rena, in sun yi abin tsiyan shi ma mu kushe. To bayan kuma kowa na da mas'uliyansa. Yanzu aka ba mu misali mai sauƙi cikin karatun malam, sai ce wani babban malami da ƙarshe ma ya fassara ko ya fallasa shi, wadda duk mun ga to ya faɗe shi daga ƙarshe. Mun ga tsarin mu a malanta a mafi yawa shine shi malami kullum bashi ake yi, amma yau da ya tashi sai ya zama shi yake badawa. Kaga yanzu ba karatu kawai yake mana da baki ba, yana mana karatu har da aiki, cewa bayan an karanta kuma ya aiki. Waɗansu da yawa muna da shi. In aka ce mutum ya ba da, sai ya kalli Alhaji wani da wani, ko da a takarda muke da suna kwano ne da ake yawo da shi a cikin masallaci lokacin da ake neman sadaka, za ka ga kowa in an zo kan shi sai ya kalli wancan, wannan ya kalli wannan, ya gawa da wasa ka ba da. Kuma kai an kawo ne ka ba da, ba an kawo ne ka zama alƙalin leƙawa suke badawa. Ko in na tashi badawa na ɗauko kuɗin, sai na buɗe na sama, dama na sama ana sa babban ne, to 1000 kenan in kawar, kai da 500, in kawar da 200, in kawar da 100, sai na je na ƙarshe. Kuma na ƙarshen ba wai na ƙarshen zan ɗauko ba, sai na duba wanne tafi muni a cikin kuɗin. Kuma Allah tsarkakakken sarki ne, baya karɓa sai mai kyau. Tare da cewa karatun da muke samu mafi yawa shine ka ba da ƙalilan Allah ya baka kasira. Ta tilka kismatun baiza. Eh, kowanne Allah ya baka kam kasira ne, tunda shi na Allah mai girma ne. Amma ba za ka haɗa wanda ya ba da mai yawa kuma da kai ba fa. Duk da malamai sun ce Allah yana kallon bayarwa a percentage ne. Shi ne lokacin da aka zo aka ce ka ba da sadaka, ni na da 100,000, sai na ba da 1,000. Kai kana da 1,000, sai ka ba da 500. Yanzu a ƙa'ida fa ka fi ni bayarwa da yawa. Kai ka ba da 50% ne na abin da kake da shi, ni kuma na ba da 1%. Tare da kuɗi na fi yawa ido, amma darajansu ba ɗaya ba, don kai ka ba da rabin abin da kake da shi ne, ni kuma na ba da ɗaya bisa ɗarin abin da nake da shi. To kaga darajan ba ɗaya ba ne. Don haka malam da farko ya fara magana ne akan darasin ba kaɗai yana magana akan dukiya ba ne. Lokacin da wani ya koya maka hanyar da zaka shiga aljanna, to baka da kamansa. Shi ne wanda ya baka mafi kyawun kyauta da zai maka. Na biyu, malam ya yi magana mai matuƙar muhimmanci akan karatun da waɗansu malamai suke ma masu kuɗi, cewa bayan ka yi sata, don na sa akwai wani wanda ni na sani ma ya ɗiba kuɗin ƙasar nan, sai aka ba shi fatawan cewa ai ana yana ma bin ƙasa bashi, don an zo rabon dukiyan ƙasar nan akwai abun da ma ya kamata a bashi, wanda ya sata yana bin ƙasan bashi. To mu da ba mu da daman mu shiga cikin aljihun gwamnati mu sato fa, mu kuma muna bin me? To kuma abin da zai dame ka shine malami ne fa yake bashi wannan fatawan, cewa abun da ya sata yana ma bin ƙasa bashi, don bai kai yawan abin da ya kamata a bashi ba. Sannan kuma na biyu, idan ya ba da sadaka ko ya je aikin hajji ya dawo, to duk abin da ya yi an yafe masa. To kaga ai akwai sharri a ciki. Don haka karatuttukan da malam ya yi kusan yana da amfani a kanmu, da mun yi tambaya a kan shi da mu amfana sama da Diverting ɗin attention ɗin kanmu da muka yi da gangar. To amma dai Allah ya sanya mana albarka, Allah ya sa abin da muka ji ya amfane mu, Allah ya rufa mana asiri. Zan roƙi dai malam abin da ya karatu, to ma shi kenan, ya miƙa wa Dr. Zakariya, duk mu za mu zo mu ci gaba da jin karatu a masallacin nan. Yawa, assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alheri jama'a. Kafin mu rufe, zan roƙi malaminmu Dr. Abdullahi Magauri ya zo ya tofa mana albarkacin bakin shi ko da na minti 2. Malam, yi haƙuri. Allah ya saka da alheri. A ƙarshe kuma sai in kira Dr. Abdulkarim daga Sil Congo. Na gan shi. A to shi kenan.
تفضلون أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيد ولد آدم محمد ابن عبد الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. Bayan haka 'yan uwa, أحييكم بتحية إسلامية التي أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وجميع من معنا الآن في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni a matsayina ba malami ba ne, ballantana in fito a kafafen yada labarai ko a majalisan wa'azi ko wani abu, tunda almar'u faqihu nafsu, mutum shi ya fi sanin kansa. Shi yasa ba ku gani na ina gabatar da kaina a dukkan irin waɗannan abubuwa. Na fata Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da tsoro da ikhlasi. Ban so in ƙi karɓan abin da 'yan uwana suka ce in yi ba, shi yasa har na fito nan na fara magana. Amma abin da nake son faɗa ma 'yan uwa shine musamman wallahu tabaraka wa ta'ala faddala ba'dukum ala ba'd. Allah ya fifita wasu akan wasu. Su malam da su irin dokta da prof da wa'annan suna cikin mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita su akan ainihin harkan wa'azi da karantarwa da hikima da basira. To ni abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine mu tuna Allah tabaraka wa ta'ala da yake magana fi ma'arad hadisi anil qiyama, a ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah zai tambayi kowa akan ni'iman da ya masa. Mutanen wannan yanki da ke makwabtaka da wannan masallaci, Allah ya muku duk ni'iman da zai ma bawan bayin Allah. Wa in taddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'imomin Allah da rahamansa ba su da iyaka. Yana daga cikin ni'iman da Allah ya muku shine ya azurta ku da makwabtaka da jagorancin wa'annan bayin Allah, wadda sun kuma ba da lokacinsu, sun ba da lokacinsu da time ɗinsu da ƙarfinsu da iliminsu da basiranku don su karantar da ku a matsayinku na mutane da suke makwabtaka da ɗakin Allah. Yadda malam ya yi magana a kan ci da dukiya yana da matuƙar muhimmanci. To kar ka manta shi ma lokaci Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka akan sa ran tashin alkiyama. Wala yazal mar'u yani fi ma'arad hadisi Rasul karim sallallahu alaihi wasallama, inda yake magana akan kiyama, ya kawo wasu abubuwa: wa an umrihi fima afnahu, wa an shababi fima ablahu, wa an ilmihi fima amila bihi. Ko to lokacin nan namu ya ‘yan uwa da Allah ya ba mu ya amince da shi, kar mu ɗauka cewa ba za a tambaye mu. Yadda aka malam ya mana magana akan ci da dukiya, to mu duba lokacin kuma da Allah ya ba mu aron shi akan me muke ci, me muke amfani da shi a rayuwarmu. Don haka ni a madadin ainihin wato al'umman wannan masallaci wadda Allah ya ma albarka, ya mutunta, ya darashta daga abin da ke faruwa a masallacin nan, na san ba mai shakka cewa masallacin nan Allah ya mutunta shi, ya daraja shi, ya ɗaukaka shi, yana kuma son sa. Shi yasa yake kawo masu son Allah a masallacin. Don haka alama ce na cewa mutanen Nagoyi Allah yana son ku. To ku yi wa Allah tukwici da godiya, wala in shakartum la azidannakum. Ku yi wa Allah godiyan wannan ni'ima da ya yi muku na kawo irin wa'annan bayin Allah Fitattu wadda duniya ta san su. Ku duba, wata fa tana ɗakin Ka'aba ne, tana kallon Ka'aba, ƙwanƙuwan waje na duniya baki ɗaya, amma ta bugo waya tana fatawa, tana roƙonsa. Bawan da Allah ba bai son sa zai mishi wannan baiwa da ni'ima da rahama? Sai ga yau a gabanku. Kuma maganansa da yake yi, za ka tabbatar wato magana ce daga zuciya, domin maganansa tana bugun zuciya. Don duk maganan da ta fita daga harshe, to iyakacinta kawai ta buga kunne ta fita, amma maganar da ta fita daga cikin zuciya, zuciyan take bugu. Maganan malam, wallahi wallahi ni ina tabbatar muku, ina kyautata zaton ni na fi kowa amfanuwa da ita. Ka rantse da Allah, ni ban taɓa karatu ba sai yau. Ina fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka malam da alkhairi. A madadin kwamitin masallaci da jagorancin wannan masallaci, muna miƙa godiya ta musamman ga malam. Muna roƙonsa don girman Allah ya tuna da ƙaulihi ta'ala, wa anzir ashiratakal aqrabina. Muna tunasar da malam wannan aya, ya san suna cikin awailil ayat da suka sauka a ainihin Makka. Don haka malam, wannan masallaci naka ne. Duran da za ka zo Zaria, ka ba mu notice. Juma'an da za ka zo, kai ne mai mana huɗu ba. Duk makon da za ka zo nan, ko Asabar ko Lahadi, kana da darasi a wannan masallaci. Jama'a, haka ne? An yarda? To malam, muna roƙonka, muna roƙonka wannan. Don haka wannan masallaci mun baka automatic ainihin na'ibanci a wannan masallaci. Jama'a, kun yarda? Mun bashi ɗaya daga cikin na'ibi. In ma za mu ma buga takarda ta appointment mu bashi, don Kaduna suna can sun bashi wani masallaci. To an zira shi ta kalakar na ka tuna mu a nan, kar ka je can su su ta amfanuwa da kai. Social media ba kowa ke da wayan da ke kallon ta ba, ba ma NEPA a Najeriya, an gani? Kuma ba kowa ke da kuɗin da zai iya bayarwa a mai caji ba. Don haka malam, mun ba shi automatic na'ibanci a wannan masallaci, yana cikin ka'iman na'iban wannan masallaci, da shi da malam dama suna ciki. Kuma yana da darasi ko a duka wata ko a duk wata 3 yana da darasi a wannan masallaci. Kuma na tabbata in Allah da malam ba zai kunyata mu ba, ba kuma zai kunyata magana ta ba, ba kuma zai ƙi ta ba. Daga ƙarshe ina ma iyayenka addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansu, Allah ya ɗaukaka darajansu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa yadda ka zama abin alfahari ga iyayenka suna kabari, ‘ya'yanka su zama abin alfahari gare ka, kai ma kana kabari. Kuma ni ma yadda wancan ya roƙi addu'a, ina roƙon kai mun addu'a don girman Allah. Ina roƙon kai mun addu'a, ka taimake ni, ni ma kai mun addu'a ɗin. Kuma mutanen Nagoyi, ina muku murna, malam ya ansa, ya amince. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maka tukuici da aljanna. Allah ya tsawaita kwananka, ya azurta ka da ikhlasi, ya kare mutuncinka, ya ɗaukaka darajanka, ya sanya ka ka zama mai dukiya irin Sayyidina Usmanu, wadda a dukkan sabon Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama babu wadda dukiyansa ta tsallako ƙarni ta shigo wani ƙarni sai dukiyar Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu. Gashi malami, gashi a shugaban ƙasa, gashi ɗan kasuwa. Muna fata Allah ya maka abin da ya masa Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Don ka faɗa mana ka fara fidda zakka. To ko da dai kila in ba mu ci zakka a cikin fuqara wal masakin ba, kila mu ci a cikin babin wal amilina alaiha. Masallacin nan tana nan cikin layin wanda za ta ci zakkanka in Allah ya yarda. Ko ba mu ci kai tsaye ba, ladanan mu suna ciki. Suna ciki. Kai ladanai, ku sa list ɗinku yawa a asusun malam. Masha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. Ku yi haƙuri, na cika magana, ɗabi'a ta kenan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka malam da alkhairi. Muna godiya a jami'an masallacin nan, wato da masu kai komo a masallacin nan. Mu ba mu da abin da za mu yi muku illa iya addu'a da godiya da ƙara jajircewa. Allah ya mai da 'ya'yanku irin yadda ya mai da malam. Kuma ina roƙo ni ma Allah ya azurta da 'ya'ya yadda ya irinka, yadda ya azurta mahaifanka da 'ya'ya irinka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alheri. Muna wa malam godiya da ansa wannan bashi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma daga cikin takardar da aka rubuto mun akwai, tunda ya zama cikin na'ibanmu na wannan masallaci, Akwai wanda ya roƙi cewa da Allah in an samu lokaci a gayyato mana Malam Sheikh Tijjani Guruntum. Na san kuma insha Allahu a kwana a tashi insha Allahu za mu gan shi a wannan masallacin. To kafin mu rufe, akwai sanarwa da Dr. Zakariya zai yi. In ya yi sanarwa, sai mu gayyaci Dr. Sani Aliyu daga Kaduna State University ya zo ya rufe mana da addu'a, sai a kira sallah mai sallah insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila kafin sanarwa, da Allah a yi haƙuri minti ɗaya, kun san shi alkhairi yanda yake. Wato malam, ni dai haɗuwa physically ni da shi, ina jin yau ne rana ta biyu. Rana na farko, lokacin da mahaifiyar Malam Kasimu Aminu ta rasu, ya zo jana'iza, mun gaisa da shi. Abin da ya bani sha'awa tare da shi, yanayin da na ga yake mu'amala da mahaifin shi. Wannan abin ya yi tasiri a gurina a lokacin nan. Na biyu, yana cikin mutanen da nake jin daɗin bibiyansu a social media tsakani da Allah. Wato ina son ƙarfafa maganan da Dokta Malam Abdullahi Suleiman Magauri ya yi ne. Ita magana in ta fito, wani lokaci za ka fahimci daga zuciya zuwa zuciya ko daga harshe zuwa harshe. Idan kana bibiyar rubuce-rubucen da shehi yake yi a Facebook ɗin shi, to tsakani da Allah za ka gane ko za ka ƙara gane cewa wato bawan Allah nan mutumin kirki ne mai jin tsoron Allah. Allah ya ƙara mana jin tsoron Allah gaba ɗaya. Allah ya bashi uslubi. Na daga ciki, jiya wani abin nashi da na karanta ya ɗauke man hankali, na ƙosa in karanta ciki. Ya ce, "Na yi kama da 'yan aljanna kuwa?" Kawai da na bi a hankali a hankali, yana son ya ba mu labarin wani yaro ne ya je wata rana wajen wata 'yar uwarshi, sai ta shirya shi, ta sa mishi jallabiya, za shi masallaci, ta tura shi masallaci. Kawai sai yaro bayan ya yi kwalliya gaba ɗaya, sai ya juyo ya kalli maman shi ya ce mata, "Na yi kama da 'yan aljanna kuwa?" To wannan abun da ire-irensu, idan kana bin malam zai shiga zuciyarka, za ka gane cewa lallai ya kamata mu mai da hankali wajen jin tsoron Allah da kuma harkan ilimi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira da hikima. Kuma kamar da wani bawan Allah ya roƙa da Allah a gayyato mana Sheikh Guruntum, to na tabbata malam na hannun daman Sheikh Guruntum ne, kuma roƙo ya zo a daidai lokacin shi. Don haka muna ƙara roƙon bara shehi a samu mana lokaci da za a kawo mana shi ya zo ya bamu cikin hikimomin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi. Kafin a yi addu'a, gobe idan Allah ya kai mu da ƙarfe 9:30 a masallacin Abdullahi ibn Abbas da ke Madarkaci nan Ƙwarbai Zaria, akwai muhadaran da Profesa Mansur Ibrahim Sokoto zai gabatar mai taken darussa daga cikin Suratu Yusuf. Suratu Yusuf ɗaya daga cikin surori a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai darussa da yawa da za mu iya ɗauka mu amfana da su. To Profesa, in Allah Ta'ala ya kai mu gobe, zai gabatar da muhadara akan haka. Don haka ana gayyatan al'umma maza da mata domin su halarci wannan muhadarar. Allah ya sa albarka. Karfe 9:30 in Allah ya kai mu na safe, insha Allah. 9:30 na safe. Na? Akwai Dr. Sani Aliyu daga Kasu. Hayyakallah. Tafaddal mashkuran ma'ajuran.
Tafaddal huna.
To an ce in yi addu'a. To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka halarci wannan zama, wanda muna fata Allah ka sa shi a cikin wato mizaninmu na aikin alkhairi. Allah ka karɓa mana. Muna addu'a ta musamman ga malam da ya zo, ɗan uwa Malam Umar Shehu Zaria, da ya zo ya gabatar mana da karatu. Muna fata Allah ya sa masa a cikin kyawawan ayyukansa na alkhairi.
Sa'an nan muna masa roƙon Allah ya ma iyayensa wato tukwici da aljanna. A yadda na sani iyaye na nan a raye, to muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su lada da wannan ɗa da Allah ya ba su. Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah ya sa mana albarka a rayuwar mu baki ɗaya. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.